Ya Allah, duk wanda ya riƙe jagorancin al'ummata, ya riƙe wani ɓangare na al'ummata, ko dai shugaban ƙasa ne shi, ko kuma gwamna ne shi, ko kuma ɗan majalisar tarayya, ko ɗan majalisa na House of Representative, ko kuma wanda daga cikin manya-manyan mukamai ko ƙanana, sai ya tausaya wa al'umma, sai ya tausaya musu, ya agaza musu, ya taimaka musu, ya ji kansu, ya samar da hanyoyin walwala, ya magance musu matsalolinsu. Farfuqu bihi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah kai ma ka tausaya mishi, Allah ka ji kanshi, Allah kai masa rahama, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan kaɗan kenan daga cikin hadisan da suke kwaɗaitarwa. Akwai su da yawa da yawa wanda Allah kaɗai ya san adadinsu, banda ayoyi na Alƙur'ani da suka nusar da mu zuwa ga ainihin wato nagarta da ingancin shugaba tana iya tabbatar da shi a matsayin mutumin arziki, balma yana iya samun tagomashin da kai talan kansa, na rantse da Allah, ba za ka samu ba idan baka ba Allah ba. Wannan yana daga cikin babban albishir ga shugabanni. To amma a gefe guda kuma akwai hadisai da maganganun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da suke nuna shugaba idan ya zama azzalumi, idan ya zama mugu, to lallai Allah maɗaukakin sarki ba zai bar shi ba tun daga nan duniya har lahira. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa mana cikin hadisi ingantacce, yana cewa akwai mutane guda uku wanda Allah ba zai musu magana ba a filin tashin alkiyama. La yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Daga cikinsu akwai shugaba azzalumi, mugu, wanda ba shi da tausayi a cikin al'ummarsa, baya tunanin yadda zai kawo abin da zai inganta rayuwarsu, baya sauraron su a lokacin da suka tunkare shi da damuwoyinsu da kuma matsalolinsu, baya sauke haƙƙin da Allah ya ɗora mishi na kasancewarsa shugaba a matsayinsa na shugaban ƙasa, ko a matsayinsa na gwamna, ko a matsayinsa na sanata, ko a matsayinsa na reps, ko a matsayinsa na ciyaman, ko a matsayinsa na kansila, ko sakataren gwamnati, kowane ne kai. Na rantse da Allah, Annabi Muhammadu ya ce kana cikin mutane uku wanda in har ka sake, Allah ba zai muku magana ba, ko ba zai tsarkake ka ba, ko ba zai kula ka ba a filin tashin alkiyama.